Ladipo Johnson ya musanta cewa rikici ne ke addabar jam'iyyar NNPP, yana mai cewa sauya sheƙa da ƙirƙirar ɓangarori ba sababbin abubuwa ba ne a siyasa. Kakakin tsagin jam'iyyar NNPP ya ce harin siyasa da ake kaiwa jam'iyyar wani ɓangare ne na ƙoƙarin lalata mata tafiya, musamman daga wasu 'yan jam'iyyar APC. Johnson ya jaddada cewa Rabiu Kwankwaso bai yanke shawarar sauya sheƙa ko raba kai da jam'iyyar ba, kuma NNPP na da tasiri sosai a matakin ƙasa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Mai magana da yawun tsagin NNPP na ƙasa, Ladipo Johnson, ya ce jam'iyyar ba ta cikin rikici kamar yadda ake ta yayatawa, duk da ficewar wasu 'yan majalisa daga cikinta. A cewar Johnson, NNPP na ci gaba da ƙarfi a ƙasa, musamman da matasa suka amfana da shirye-shiryen tallafin karatu na Rabiu Kwankwaso da kuma Abba Kabir Yusuf. Ya faɗi hakan ne a wata hira da ya yi da Arise News, inda ya ce sauya sheƙa da rikicin ɓangare ba sababbin abubuwa ba ne a siyasar Najeriya, musamman idan jam'iyya ta fara samun karɓuwa. NNPP bata damu da sauya sheƙa ba, a cewar Johnson. Ladipo Johnson ya bayyana cewa ficewar Sanata Kawu Sumaila da wasu 'yan majalisa ba wata matsala ba ce da ta girgiza NNPP, yana mai cewa hakan na daga cikin halayen 'yan siyasar Najeriya. Ya ƙara da cewa babu wani mataki da Sanata Kwankwaso ko jam'iyyar ta yanke dangane da komawa APC ko wata jam'iyya. Johnson ya ce ana son lalata jam'iyyar NNPP. Ya ƙara da cewa daga cikin waɗanda aka kora daga jam'iyyar na amfani da tsohon tambari da tsarin jam'iyyar da aka canza tun watan Afrilun 2024 don yaudara. Sannan ya zargi wasu kamar Dr. Aniebonam da Olakosi da yin aiki da APC don tayar da ƙura a cikin NNPP, yana mai cewa a kowane rikici da aka yi a Kano zuwa kotu, batun sarauta da zaɓen ƙananan hukumomi, suna goyon bayan APC. Kwankwaso zai fi Ganduje amfani. Kakakin NNPP Johnson ya ce Kwankwasiyya da NNPP na samun ƙarin matasa da suka amfana da guraben karatu da sauran shirye-shiryen tallafi. Game da ko Kwankwaso zai sake komawa APC, Johnson ya ce Kwankwaso ba mutum ba ne da ke yanke shawara saboda son rai, duk lokacin da ya sauya sheƙa yana da dalilai. Da aka tambaye shi ko Kwankwaso zai iya shiga APC ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje, Johnson ya bayyana cewa Kwankwaso mutum ne mai tasiri a siyasar Najeriya. Sannan ya kuma bayyana cewa Kwankwaso zai fi yi wa Bola Tinubu amfani a siyasa.